Jama'a, ku zo mu tattauna game da wasan gobe, wasan da zai yanke hukunci, wasan da babu maimaici don shine karawa na biyu. Ƙungiyar Real Madrid da Arsenal a zagaye na biyu, quarter final a gasar zakarun Turai UEFA Champions League na shekarar 2025. Mutane da dama sun yi tunanin zagaye na farko zai kasance tamkar yaƙi, amma ƙungiyar Arsenal ta zo tafi ƙarfi. Ko da yake ƙungiyar Real Madrid ta nuna ƙwarewa, amma ƙungiyar Arsenal ta rinjaye su. Yanzu za a fafata a filin wasa na Santiago Bernabeu, kuma dole sai an samu wanda zai ci gaba da wanda zai koma gida. Ƙara ƙara ƙaƙa. A ɓangaren ƙungiyar Arsenal, Mikel Arteta yana da matasa masu kuzari, ɗan wasa Bukayo Saka, ɗan wasa Martin Odegaard, ɗan wasa Declan Rice. Dukkaninsu sun nuna suna da shirin fuskantar kowane ne a wannan gasar. Amma tambayar ita ce, shin za su iya jure matsin lambar ƙungiyar Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu? Carlo Ancelotti yana da manyan jarumansa kamar ɗan wasa Vinicius Junior, ɗan wasa Jude Bellingham, ɗan wasa Luka Modric, ɗan wasa Federico Valverde. Ku kanku sanin ku ne ba su jin tsoro a irin wannan lokacin. Sun riga da sun saba da irin wannan darasin, kuma sun sha cin nasara a lokutan da babu wanda ke tsammani. A wasan gobe, ko ƙungiyar Arsenal ta ci gaba da riƙe tarihi ko kuma ƙungiyar Real Madrid ta kafa tarihi, ta nuna dalilin da yasa ake kiransu da gwarazan Turai. Ku shirya jama'a, domin a daren gobe fitilun Bernabeu za ta iya haskawa fiye da kowane lokaci, kuma ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan sai ya koma gida. Real Madrid da Arsenal, zagaye na biyu, gasar zakarun Turai. Jama'a, wannan ba kawai wasa za a je a buga ba, tamkar yaƙi za a tafka gobe. Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.
Dan wasa Jude Bellingham game da wasan yau ya ce, "Ku saurara, wannan ƙungiyar Real Madrid ne." Ya ce ko da suka sha kashi da ci 3-0, mutane har yanzu suna da yaƙinin za su iya dawowa. Ya ce irin wannan imani a Real Madrid kawai ake iya samunta. Carlo Ancelotti kuma ya ce baya ganin sakamakon wasan yau zai shafi makomarsa a ƙungiyar. Dan wasa Jude Bellingham ya ce za su shiga wasan yau da niyyar abu ɗaya ne kawai, shine dawowa da martaba. Dawowa ce kawai zaɓin su. Ya ce lokacin da suka dawo cikin mota a London bayan wasan Arsenal, kowa a cikinsu ya fara gaskata cewa za su iya komawa cikin gasar. Karo na farko ƙungiyar Barcelona suka samu kaiwa zagaye na semi-final na gasar zakarun Turai UEFA Champions League cikin shekaru 7 da suka gabata. Rashin nasara na farko ga ƙungiyar Barca a shekarar 2025, amma sun samu tikitin zuwa zagaye na kusa da na ƙarshe. An kuma kawo ƙarshen jerin wasanni 22 na ɗan wasa Szczesny da bai sha kashi ba tare da ƙungiyar Barcelona. Dan wasa Robert Lewandowski ya ce da aka tashi wasan, ya ce sun yi kurakurai da yawa, sun rasa iko a tsakiyar fili, sun bar ƙwallo, sun yi ba daidai bai da yawa. Ya ce kuma dole ne su koyi darasi daga hakan. Da aka tashi wasan ake tambayan ɗan wasa Gavi zai fi son haɗuwa da ƙungiyar Inter Milan ne ko kuma Bayern Munich. Gavi ya ce babu ruwan shi. Ya ce dole ne su dage da kowace ƙungiya domin lashe gasar UEFA Champions League. Dan wasa Kounde kuma ya ce yana farin ciki da samun shiga zagaye na kusa da na ƙarshe, amma kuma ya ji takaici da yadda suka buga wasan. Kocin PSG Luis Enrique ya ce yana alfahari da tawagarsa, ya ce yana ganin ita ce mafi kyau a duniya. Hansi Flick ya ce dan wasa Pedri ya buga wasanni da yawa, shi yasa aka hutar da shi na ɗan lokaci. Dan wasa Ousmane Dembele ya ce a wurinsa ɗan wasa Gigio Donnarumma shine ya fi cancanta ya lashe kyautar man of the match a wasan PSG da Aston Villa. Dan wasa Robert Lewandowski ya ce wannan wasa zai iya zama darasi mai girma ga matasan 'yan wasan su. Ya ce gasar zakarun Turai gasa ce na daban. Ya ce dole ne kullum su kasance cikin shiri 100%. Dan wasa Ronald Araujo ya ce tun shekaru da dama yana bugawa wannan ƙungiyar wasa, amma bai taba zuwa zagaye na kusa da na ƙarshe ba. Ya ce yanzu yana matuƙar farin ciki. Dan wasa Ousmane Dembele ne ya lashe kyautar UEFA Man of the Match a wasan da ƙungiyar Aston Villa ta ragargaji PSG da ci 3-2.